A cikin addinin musulunci kalma ce mai daraja, al'ansar fa. Amma da aka yi amfani da shi wani wuri, shi manzo Allah ce abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Yanzu kuma kun kuma maguzanci za kuma tun ina tsakanin ba abin da suka ce ya lal muhajirina wa ya lal ansar. Manzo Allah ce abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Abin da ake ce ma addini da ibada da sunna da salafiyanci, yaya kake kusanci, samu kusanci da Allah madaukakin sarki? Ba ruwanka a sanka kukar a sanka. Amma har mas'ala ta yi mu kaza, to kuma addini ya koma talla, ana talla ne, an dora kan faifai ana talla. Ko me ya kawo talla? Kafin kasuwar buƙata ta tashi. To don Allah mutane, wannan al'amari mutum ba za ka san yadda za ka yi kusanci da Allah ba sai ka tallata mu kaza, mu kaza, mu kaza. Yaushe aka taɓa yin wannan? Sa'an nan duk hadisin da ake ba hadisin da mu karanta ba, mas'alan da ba mu tattauna ba a cikin karatun nan kuma ya wuce lafiya, ba fitina, ba tashin hankali. Ba haka ba ne ba? To amma kuma wani ya zo aka zo aka shiga ciki sai ga kuma ya zama rigima, ya zama fitina, ya zama tashin hankali. Wannan magana na faɗe ta ya fi shekara nawa, ya fi shekara nawa. Dan me sab mana ba abin da ke tafi muku hankali sai bid'ar. Duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa da abin da na faɗa, ba wanda ya fitar da maulidi a cikin bid'a fa. Ko an ce ba bid'a ba ce? Ba abin da ba wanda ya fitar da shi. Yace ko da yake bid'a ne, amma Allah qad yusiba. Shi suka ce da aka faɗa suna ina na dan samu wannan maganar. Abin da aka ta yi kenan. To yanzu an gani inda yake ko an gani inda maganar take ko? To shi kuma aka ce ai ya ce qad yusibahu, mai yiwuwa Allah. To waye ya tabbas Allah ba shi banda manzo Allah? Wa ke da tabbas cewa Allah ya ba shi lada abin da yayi? Shi manzo Allah kadai shi ke da wannan abin nan. Yasa daina wahal da mu, daina wahal da kanmu, mu daina tada hankali, mu daina. Akwai matsaloli da yawa gaban mu da za mu iya mu fa'idantar da mutane. Kar mu tashi hankalin mu abin da ba za mu iya ba. Abinda ba za ka iya ba, kar ka tashi hankali ka, kar ka tashi hankalin mutane. An fahimci matsala guda biyu ne. Akwai wanda ya isa ya hana maulidi? Akwai? Akwai? Ha, nan akwai ko? Zai wahala. Akwai wanda ya isa kuma ya ce sai kowa ya maulidi? Sai kowa ya yarda da maulidi? Shi kenan, sai mu daina tashin hankali akan wannan matsala. Wallahi tallahi da wannan matsalar ta fara sauƙi. Ba ku lura ba? Wallahi ta fara sauƙi. To tada abin wannan matsala fitintunu shikenan, shi yasa sai kuma ya hadu da wata fitina ɗaya. Ƙasashen Turai suna me? Suna yi manzon Allah abin da bai dace ba. To shi yasa musulman duniya kuma bana ana motoci aka yi ta duniya duka, Pakistan, India, kaza, ko ina, ko ina, ko ina. Fitina ce matsalar duniya, fitina ce. Shi yasa kar ka damu kanka, kar ka tada hankalinka. Abinda ake buƙata shine ka san menene addini, mecece ibada, mecece sunna, salafiyancin mecece, ka samu kusanci da Allah. A san ka ko kar a san ka. In Allah ya san ka, duk duniya ba su san ka ba, ka yi hasara. Duk duniya su san ka, Allah bai karɓe ka ba, ka ci riba. Mecece ibada, me addini, mecece sunna, mecece salafiyanci, yaya za ka samu kusanci da Allah?